Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan safiyar ta yau Litinin 24 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kallabi. To amma kafin nan, Idris Abdallah Bako zai kawo muna labaran duniya tukunna.
To Murtala, jama'a assalamu alaikum, na muku barka da dare, ga cikakkun labaran, mai karantawa Idris Abdallah Bako. Tawagar 'yan kasuwan India 50 ta fara ziyarar kwanaki 4 a ƙasar Rasha, a daidai lokacin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin zurfafa dangantakar tattalin arziki, dangantakar da ta ƙaru sakamakon mamayar da Rasha ta yi wa ƙasar Ukraine. Ƙasashen India da Rasha suna tattaunawa kan yarjejeniyar cinikayyar kasuwanci, kamar yadda ministocin ƙasashen biyu suka bayyana a farkon makon nan yayin wata ziyara da mataimakin Prime Minister Rasha Denis Manturov ya kai zuwa New Delhi. A cikin 'yan watannin nan, Moscow ta fi kowace ƙasa samar da ɗanyen mai ga India, yayin da Rasha da take fama da takunkumi ke neman ƙarin ciniki daga ƙasashen Asiya. Ma'aikata a masana'antar man fetur ta Iran na ci gaba da yajin aiki saboda rashin isasshen albashi a garuruwa da dama na ƙasar, kamar yadda rahotanni da bidiyoyi da aka aika Muryar Amurka suka nuna. Bayan karuwar hauhawar farashin kayayyaki a ƙasar Iran da kuma babban gibi tsakanin kuɗaɗen shiga da wanda ake kashewa, ƙungiyoyin ƙwadago da wasu gungun jama'a da suka hada da ma'aikata da malamai da waɗanda suka yi ritaya suka fara ƙorafi da zanga-zanga a 'yan makonnin nan. Ma'aikatan da ke yajin aikin a 'yan kwanakin nan sun yi kira da a ƙara ma'aikatan da ke cikin masana'antu da ma waɗanda ba masana'antu ba da kashi 79 cikin 100 na albashinsu. Dakarun musamman na Amurka sun yi nasarar kwashe jami'an diflomasiyar Amurka da iyalansu daga ofishin jakadancin Amurka da ke birnin Khartoum da sanyin safiyar Lahadi. Jami'an suka ce samamen ya ɗauki ƙasa da sa'a guda. Ita ma ƙasar Faransa ta sanar da cewa tana kwashe jami'an diflomasiyarta daga Khartoum. Shugaba Joe Biden a wata sanarwa da ya fitar a yammacin jiya Asabar ya ce an kammala kwashe mutanen, kuma ya gode wa sojin Amurka da suka gudanar da aikin. Kuna shan labaran ne daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. Ma'aikatar tsaron Burtaniya a wani bayanin sirri da ta wallafa a shafinta na Twitter ta ce Rasha na neman ɗaukar mazaje da za su yi mata faɗa a yakinta da Ukraine. Sabon kamfen ɗin tallace-tallacen da suka bayyana akan allunan talla, talabijin da kuma shafukan sada zumunta sun nuna ladan kuɗin da za a baiwa duk wanda ya shiga sojan Rasha. Sai dai da wuya Rasha ta cimma burinta na ɗaukar ma'aikatan sa kai 400,000, in ji ma'aikatar Burtaniya. Ukraine ta sanar da sabbin takunkumi kan mutane ko hukumomin shari'a da ke tallafawa ko suka sa hannun jari a cikin zaluncin da Rasha ke musu. Mayaƙan 'yan tawaye sun harbe mataimakin shugaban hukumar zaɓen Myanmar a birnin Yangon a ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, kamar yadda sojojin ƙasar suka ce, a wani sabon kisan gilla da aka yi wani babban mutum mai alaka da gwamnatin mulkin sojan ƙasar. Sojojin Myanmar sun jagoranci murkushe 'yan adawa bayan da suka ƙwace mulki a wani juyin mulki fiye da shekaru 2 da suka gabata, lamarin da ya haifar da tarzoma tsakanin al'umma da kuma matsalar tattalin arziki. Wasu fararen hula da suka ayyana kansu rundunar tsaron jama'a sun taso suna adawa da gwamnatin mulkin soja, inda mayaƙan su ke kai hari kan jami'an da ake kyautata zaton suna aiki da sojoji.
Labaran jakadan China a ƙasar Faransa ya fusata gabashin Turai da Ukraine game da shakkun da ya nuna kan ikon Ukraine ga ƙasashen da suka biyo bayan rugujewar Tarayyar Soviet a birnin Paris. Da ake hira da shi a tashar talabijin na ƙasar Faransa, Jakada Lushanyi ya bayyana cewa ƙasashen da suka biyo bayan faduwar tarayyar ta Soviet ba su da wani takamaiman matsayi a ƙarƙashin dokokin ƙasa da ƙasa, saboda babu wata yarjejeniya da ta tabbatar da su a matsayin ƙasashe masu cin gashin kai. Ko da yake amsa tambaya kan kowa ke da ikon da tsibirin Crimea wanda Rasha ta mamaye tun a shekarar 2014, sai jakadan ya ce dama tun farko ai yana ƙarƙashin Rashan ne. Kalaman nasa, baya ga suka da ya janyo daga ƙasashen gabashi da kuma Tarayyar Turai, sun kuma jefa shakku ba wai ga Ukraine wadda ke rikici da Rasha kan tsibirin ba, har ma da dukkanin tsaffin jamhuriyoyin Tarayyar Soviet da suka zama ƙasashe masu cin gashin kai tun bayan rugujewar Tarayyar Soviet din a 1999. Wasu masu aikin bincike a Jami'ar Lausanne da ke ƙasar Switzerland kuma masana a ɓangaren ilimin yanayin ƙasa sun bayyana cewa wasu kafofin yada labarai ba sa warware bayanan matsalolin da ke tattare da sauyin yanayi, balle mutane su fahimci inda aka dosa wajen magance matsalar.
Masana kimiyyar sun tabbatar da cewa akasarin kafofin yada labaran sun fi yada bayanai ne kawai akan gundarin abin da ke faruwa, kamar ɗumamar yanayi, bacewar wasu nau'i na dabbobi da makamantansu, wanda ke tayar da hankalin al'umma a koda yaushe. Sun kuma kara da cewa irin waɗannan bayanai kan hargitsa zaman lafiyar jama'a da kuma sanya su tunanin neman mafita, inda wasu lokutan suke bin hanyoyin da basu dace ba a sakamakon rashin samun ilimi game da yadda za su tunkari al'amarin. Cikin wani kundin bayanin bayan bincike da suka gudanar, wanda aka wallafa a wata majallar kimiyya kan sauyin yanayi ta 2020, sun bincika yadda za a sami irin bayanan da kafofin yada labaru suka yada waɗanda suka dace da abin da ake bukata. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi wa ma'aikatan ƙasar ƙarin albashi da kaso 40 cikin 100, sai dai kuma ƙarin bai shafi likitoci da malaman jami'a ba. Wannan ƙarin albashi ya shafi ma'aikatan da ke ƙarƙashin tsarin biyan albashi na bai ɗaya su 144,766, yayin da kuma ƙarin zai zarce harkan alawus alawus ɗinsu. Wannan na nufin sauran ma'aikatan gwamnatin tarayyar ƙasar da ke ƙarƙashin wasu tsare-tsare ba za su mori wannan ƙarin albashi ba. An cire ma'aikatan lafiya da malaman jami'a cikin tsarin ƙarin albashin ne kasancewar ba sa ƙarƙashin tsarin biyan ma'aikata na bai ɗaya. Sauran waɗanda ba za su mori ƙarin albashin ba sun haɗar da jami'an jinya, ma'aikatan jami'o'i, jami'an 'yan sanda da kuma sojoji. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana hasashen samun ƙarin mutanen da za su kutsa kai cikin Sudan matsayin 'yan gudun hijira, wato za su kutsa kai cikin Chadi matsayin 'yan gudun hijira daga Sudan, yayin da rikici ke ƙara zafafa a ƙasar. Bayanai na cewa kawo yanzu kusan Sudanawa 10,000 zuwa 20,000 ne ke samun mafaka a Chadi, inda suke zaune a sansanonin 'yan gudun hijira guda 14 da Chadin ta samar musu akan iyaka. Rahotanni sun tabbatar da cewa zuwa yanzu an yi kiyasin cewa Sudanawa 400,000 ne suka tsere daga ƙasarsu yayin da suke gudun hijira a ƙasashe makwabtan Sudan ɗin. Sai dai kuma wannan gudun hijira bata shafi waɗanda ke zaune a babban birni Khartoum ba, kasancewar mutane na cikin gidajensu a kulle bayan da barin wuta ke ci gaba da munana ga rashin ruwa, abinci da kuma makamashin girki. Mahukunta a ƙasar Kenya sun sanar da tono gawarwaki mutane 21 a ci gaba da aikin bincike da ake yi kan wata ƙungiyar asiri da ake kyautata zaton mabiyanta ne suka kashe kansu da kansu da yunwa, abin da ke kai adadin kawo yanzu zuwa 47. Rundunar 'yan sandan ƙasar ta tabbatar da cewa an gano kaburburan da aka binne gawarwakin ne a cikin dajin Shakahola da ke gabashin Kenya, yayin da ta ce akwai fargabar watakila adadin ka iya karuwa. Wata majiyar 'yan sanda da ta nemi a saka sunanta ta tabbatar da cewa cikin gawarwakin da aka samu akwai ƙananan yara. Ko a makon da ya gabata sai da 'yan sanda suka kama Pastor Nathan, shugaban cocin Good News International, bisa zargin sa da kashe wasu mabiyansa huɗu ta hanyar umartar su da su daina cin abinci har su mutu, don ta wannan hanya ne kadai za su haɗu da Yesu Almasihu. Sama da masunta 50 a ƙasar Gini ne suke kwanci a asibiti a sakamakon wata bakuwar cutar fata da ta harbe su, lamarin da ya sa gwamnatin ƙasar ta kaddamar da binciken gano asalin cutar. Hotunan da suka karaɗe shafukan sada zumunta na intanet sun nuno masuntan da suka harbu da cutar da ta haddasa musu ɗimbin kuraje a baki da kafafu. Kakakin gwamnatin ƙasar Usman Gowal Diallo ya ce tuni gwamnati ta kafa wani kwamiti da ya ƙunshi jami'ai daga ma'aikatan da abin ya shafa don gano musabbabin cutar. Ya ce tuni aka ɗauki samfurin ruwan daga tekun da masuntan suka gudanar da ayyukansu na kamun kifi don yin gwaje-gwaje. To madalla, yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Tarihin Afirka.
Jama'a barkanmu da yau da kuma sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na tarihin Afirka, inda muke baku labarai dangane da wasu fitattun mutane a nahiyar. Ba wanda ke da 'yancin shafe tarihin wata al'umma, domin kuwa al'ummar da ba ta da tarihi tamkar al'umma ce da ba ta da ruhi.
La politique africaine de la France.
Muna kallon siyasar Faransa a Afirka tamkar dai siyasar su ce kawai, saboda ba wani bambanci tsakanin siyasar ƙasar. Misali, a jiya Faransa na wata ƙasar Afirka domin kare wani shugaba tare da dawamar da shi kan karagar mulki. A ɗaya ɓangaren kuma tana yin awon gaba da wani shugaban da ba ta buƙata. Har yanzu haka Faransa take yi.
Aujourd'hui encore, la France procède ainsi.
Duk da cewa 'yan watanni kenan da ya zama shugaban ƙasa, kusan dukkanin manyan kafafen yatsa labarai na ƙasashen duniya na maganar wannan matashin kyaftin.
Tare da sauran abokanninsa sun canza salon mulki da ke tafiya a lokacin. Yana caccakar yadda ake hulɗa irin ta danniya tsakanin manyan ƙasashen duniya da ƙasar shi da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka. A wajensa dole ne a kawo ƙarshen duk wata yarjejeniya irin ta mulkin mallaka ta hanyar shimfiɗa hulɗa da za ta mutunta juna. A kullum yana faɗar cewa dole ne a kawo ƙarshen duk wani salo na mulkin mallaka wanda manyan ƙasashe ke yi. Lokacin juyin juya hali ya kaɗa ƙasar Volta. Thomas Sankara na jagorantar wannan tafiyar tun ranar 4 ga watan Agusta na 1983, bayan juyin mulkin soja da ya kawo shi kan karagar mulki.
Juyin juya hali nasara ne, sannan rashin nasara ne ke sa a yi adawa da juyin juya hali. Ya ku abokan tafiya, kowane salo na mulkin mallaka muna adawa da danniya da babakere, muna adawa da ɗaliban da aka cusa wa mummunan ra'ayi a game da ƙasashensu, muna adawa da ɗalibai marasa ɗa'a da rashin son aiki, muna adawa da malaman da ba su da cikakken ilimi, muna adawa da masu adawa da juyin juya hali, masu son ɓata tafiyar makarantarmu, muna adawa da masu nuna girman kai, muna adawa da mujiyar da ke mana kallon reni, muna adawa da attajirai da ke cike da tsoro. Ba masu, ba masu, ba masu. To na gode sosai abokan tafiya.
Ci gaban shirinmu na tarihin Afirka kenan a game da rayuwar Thomas Sankara. 'Yan watanni a wannan shekara ta 1983, al'ummar ƙasar na rayuwa ne a cikin sabon tsari na juyin juya hali. Matasan kyaftin kyaftin da ke jagorantar ƙasar a kan tafarkin kwaminisanci sun yanke shawarar baiwa ƙasar tasu sabon suna don maidawa ƙasar da ƙimarta, lamarin da ke tafiya akan gwagwarmaya mai zafi ta yaƙi da masu cin hanci da waɗanda ke wawashe dukiyar ƙasa. Ra'ayin sabbin magabatan dai, idan ana son raba arzikin ƙasa dole ne fa sai an yi ƙoƙari na samar da arzikin da za a raba tsakanin al'umma, kamar yadda Thomas Sankara ke cewa.
Notre pays produit
Ƙasarmu na iya samar da abincin da zai ciyar da mu har ma mu sayar wa wasu, amma kash, saboda rashin tsari ya zama wajibi mu ci gaba da miƙa hannun bara domin a ba mu taimakon abinci. Taimakon abincin da ke ƙara kashe mana zukata, wannan al'amari ne da ke ƙara sanya mana tunanin cewa kullum sai mun miƙa hannu domin neman a taimaka mana. Dole mu samar da abinci a wadace, saboda dukkan wanda ke baka dole ne ya gindaya maka ƙa'idojinsa da abin da yake so. Kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Akwai masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwagwarmaya da muke yi, duk da cewa suna furta kalaman da ke cewa za mu yi nasara ko da kuwa za mu rasa rayukanmu. Wasu ma na cewa idan Sankara ya yaba da ƙwazonka, to lalle za ka gani.
Tsarin tsuke bakin aljihu da gwamnatin Sankara ta bullo da shi don tafiyar da ƙasar ya fara burge al'umma da samar da sauyin tunani a tsakanin 'yan ƙasa. Kyaftin ya kawo sabon tsarin mulki da matakai a nahiyar Afirka. Yana son kakkaɓe duk wata ƙazanta, cin hanci da wuce gona da iri da masu mulki a baya suka runguma. Ministoci sun daina yin tafiye-tafiye cikin manyan motocin ƙirar Marsandi ko kuma limousine irin na alfarma. Gwamnati ta sayar da irin waɗannan motoci da ta gada. Daga yanzu duk irin motocin da nan ministoci za su riƙa shiga zuwa aiki ba za su wuce ƙaramar mota samfurin Renault R5 ba, wacce aka rubuta wa kalmar BF don hana duk wani shishi da kai da ita. An soke dukkanin kuɗaɗen alawus na aikin hukuma. Bari mu ji ta bakin Jean Hubert Barzier.
Dukkanin ministoci na balaguro ta jirgi a kujera mafi sauƙi. Kullum Thomas cewa yake yi, da wanda ke kan kujera mai tsada da wanda ke kan mai sauƙi, idan jirgi ya sauka lafiya, duk tare kuke fitowa. Hakan abin yake, in an tashi tare kuke tashi. Saboda bai kamata a riƙa kashe kuɗaɗen talakawa a banza ba. Biyan kujera mai tsada a jirgi ba wani bambanci face watakila za a baka barasa ko kuma champagne.
Fidèle Toé shine shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa kuma ministan ƙwadago, tsaro kuma ministan ma'aikata.
Si vous demandez de baisser les indemnités,
Idan ka rage wa mutum alawus ko albashi, ka san cewa yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa zai ragu. Amma shugaban ya fara da kansa ne, yadda yake juriya da tunkarar lamura masu wahala. Ba kowa ne ke da irin wannan baiwa ba.
Duk wani ƙoƙari da Thomas Sankara ke neman 'yan ƙasar su yi To shine na farko wajen bayar da misali. Ya ce bai da buƙatar mota ƙirar Marsandi. Peugeot ƙirar 504 ta ishe shi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Fidèle Toé shine shugaban ma'aikata a fadar Thomas Sankara.
Yana samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, yana nuna wa kowa su. Wani lokacin ana taron majalisar ministoci yake cewa a kawo akwatin kuɗin nan da Umar Bongo ya aiko. A gaban kowa ake buɗewa, sai an ƙirga a gani ko miliyan nawa ne. Daga nan sai ya kira ministan kasafi ya ce ya tafi da kuɗin ya saka a cikin asusu na musamman kafin mu ga irin aiki da za a yi da su. A cikin ayyukan ci gaban jama'a, misali gina wata madatsar ruwa, za mu saka kuɗin, ko kuma ya ce ku kawo akwatin da shugaba Houphouët ya aiko, shi ma a gaban kowa ake buɗe shi, ya ce nawa ne kuɗin. Saboda haka wannan ne ya sa wasu ke cewa ashe idan mutum ya zama shugaban ƙasa yana samun ɗimbin kuɗaɗe kamar haka. Ina ganin wannan ne ya fara jawo masa hassada daga cikin abokan tafiyarsa da ke ikirarin cewa su masu akidar juyin juya hali ne kuma suna aiki ne don al'umma.
Sankara ya dakatar da harajin da ƙasar ke baiwa Faransa, sannan ya soma taka birki game da yadda sarakunan gargajiya ke yi akan talakawa. A wajensa, kowa ya kamata ya sanya hannu a cikin aikin gina ƙasa ba tare da nuna bambanci ba, musamman ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali da ake kira da suna CDR. Shugaban ya dogara ne da waɗannan kwamitoci don baiwa al'umma horo kan kishin ƙasa, noma da fannin sarrafawa, tabbatar da tsaro a unguwanni, yin sasanci a rikici da dai sauransu. Waɗannan kwamitoci na CDR sun kasance ginshiki ko kuma ƙashin bayan mulkinsa. Haka zalika su ne ke magance rigingimu tsakanin al'umma, musamman a yankunan karkara. A cikin kwamitocin ne ake ɗaukar shawarar gina makaranta ko kuma wani asibiti. Haka a can ne ake da wuƙa da nama wajen raba filaye a tsakanin al'umma. Wannan dai wani abu ne da zai janyo maganganu da kuma sukar kwamitocin kamar yadda za mu gani nan gaba. Ganin cewa ɗaya daga cikin burin juyin juya hali shine sake raba filaye don baiwa kowanne ɗan ƙasa damar samun gina matsuguni domin tabbatar da ɗorewar manufofin juyin juya hali. Ƙananan yara na samun horo na musamman a cikin wani kwamiti na daban. Waɗannan matasa ne suka fara tashi da aƙidar juyin juya hali. Bari mu ji ta bakin Jonas Sawadogo.
Les pionniers étaient la base de la révolution.
A gare mu, waɗannan matasa ne ginshiƙin juyin juya halin. A ciki ne muke horas da su, matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 12, ta hanyar sauya musu tunani, ta hanyar cusa musu kishin ƙasa tun suna ƙanana, domin kaucewa aikata duk wani abin da ba shi da kyau, kamar kaucewa ƙarya, nuna girman kai, nuna son kai da ƙabilanci. Ta hakan ne matasan za su kasance kusa da wannan ra'ayi na juyin juya hali.
Seront les acteurs purs de la révolution en ce moment.
Parce que la tentation sera pour certains hommes. Akwai masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwagwarmayar da muke yi, duk da cewa suna furta kalaman da ke cewa za mu yi nasara, ko da kuwa za mu rasa rayukanmu ne. Wasu ma na cewa idan Sankara ya yaba da ƙwazonka, to lalle za ka gani.
Duk da cewa ya zama wajibi a hukunta masu yin zagon ƙasa, musamman tsaffin magabata da suka wawashe dukiyar ƙasar, waɗanda ake gurfanarwa gaban kotun juyin hali da aka kafa don hukuntar da su, dole a mayar da 'yan ƙasar akan turba ta son aiki da kishin ƙasa. Abokin gwagwarmaya, wato shugaban ƙasa, ya gano wani abu, shine muhimmancin 'ya'ya mata a cikin wannan al'umma, waɗanda ke taka muhimmiyar rawa cikin yanayi na juyin juya hali.
Il faudrait qu'ici aussi nous commencions à nous débarrasser.
Ya zama tilas mu yi watsi da mugunyar ɗabi'ar nan da ke baiwa maza fifiko fiye da mata. Idan ka duba ko a cikin makarantunmu, da zarar yarinya ta ɗauki ciki sai a kore ta daga makaranta, alhali ba a tsaya aka gudanar da bincike a kai ba. Wataƙila ma wanda ya mata cikin na a cikin aji ɗaya da ita ne, ko da kuwa an gano shi sai a ƙyale shi ba tare da an ɗauki mataki akan namiji ba. Wannan na nufin cewa an baiwa ɗalibai mata zuba 'ya'ya barkatai tun daga lokacin shiga ƙaramar sakandare har zuwa lokacin shiga jami'a ba tare da wata matsala ba. Yayin da 'ya mace ko da kwana ɗaya ya rage ta zana jarabawar shiga jami'a, matuƙar aka gano cewa tana ɗauke da juna biyu, za a kore ta.
'Ya'ya mata dai na cikin sahun farko a cikin wannan juyin juya hali.
Tsarin da ya fara canza fuskar wannan ƙasa ta Haute Volta. A gaskiya mata na ƙoƙari sosai. Ana ganin hannayensu tsamo-tsamo a duk inda ake gudanar da wani aikin gayya.
A tsawon shekaru 20 da suka gabata, idan mata za su iya janyo ruwa a kowane mako kamar yadda suke yi a yau, da yanzu mun isa mu cika madatsun ruwa 20 a yankin Po. Ƙasarmu ba matalauciyar ƙasa ba ce, muna da komai idan an tashi kuma an yi aiki tukuru, ko shakka babu za a cimma buri. Gina waɗannan gidaje 20 na nuna cewa ana iya canza komai in akwai niyyar yin aiki. Hakan zai sa a canza fuskar wannan gari na Po. To amma sai mun yi yaƙi da ragwanci da ragwaye da masu girman kai da masu nuna isa da neman shugabanci. A zaɓuka masu zuwa ba ma buƙatar irin waɗannan mutane. Hakan nan sai kun yaƙi mutanen da ke hana matansu zuwa ayyukan ci gaban al'umma.
Wannan baiwa mata ƙwarin gwiwa da kuma jayo su da yake yi cikin wannan tafiya ta juyin juya hali zai haifar da wani muhimmin abu kamar yadda ya saba ƙirƙirowa. Sankara ya fitar da ranar maza a kasuwa. Dole ne maza su gudanar da cefane da kansu a kasuwanni don ganewa idanuwansu yanayin farashin kayayyaki a kasuwa, lamarin da zai kawo wani babban sauyi a cikin ƙasar.
Turwa ba na zaton daidai ne mai gida da zai fita aiki domin samun albashi ya bar mace a cikin gida da yara. Ita ce za ta yi shara, wanki, dafa abinci, har ma da baiwa mai gida, har ma da baiwa mai gida, amma a ƙarshe ba ta da komai. Idan har namiji zai tsaya gida ya yi shara da wanki sannan ya ɗora girki, tabbas tunaninsa zai canza, ya san cewa lalle albashin da yake samu ba shi kaɗai ya kamata ya ci shi ba. Ba daidai ba ne maza su rinka cewa albashinsu kuɗinsu ne na ƙashin kansu ba. Duk magidanci mai aure ba zai ce albashinsa nashi ne shi kaɗai ba, albashinsa ne tare da waɗanda suke taimaka masa gudanar da aikinsa.
Ya yi nasarar sai imanin mata saboda Thomas Sankara ya san yadda ake yi masu magana su gamsu.
Na san akwai maza da suka fara sukar wannan juyin juya hali, suna cewa juyin juya hali a waje yake aiki amma ba a cikin gidajensu ba. Ina sanar da su cewa wannan juyin juya hali ya fara ne a kan titi a nan dandalin juyin juya hali, amma yanzu ya shiga ofisoshi da ma'aikatu. Don haka su sani cewa juyin juya hali zai shiga a cikin gidajensu har ma a kan gadajensu. Wasu mazajen za su rinka furta cewa za mu kare ƙasarmu ko da kuwa za mu rasa rayukanmu, amma a cikin gida za su cewa mata idan Sankara ya yaba da ke to lalle za ki gani.
Mazajen da suke dukan matansu, waɗannan tur da halayensu, mazajen da ke wulaƙanta matansu, muna Allah wadai da su. Za mu kare ƙasarmu, ko da ko za mu rasa rayuwarmu.
De dire à la femme, si Sankara t'a flatté, tu vas voir. Beaucoup d'hommes ont commencé à dire que cette mesure-là.
Wasu mazajen tuni suka fara faɗar cewa wannan sabon tsari zai tarwatsa ma'aurata da dama. Abinda za mu ce masu a nan shine, kafin wannan mataki shin babu rabuwar aure ne a Burkina Faso? Idan har ana rabuwar aure a baya, to ba laifin wannan sabon mataki da muka bullo da shi ba ne. Ana fakewa ne kawai da guzuma domin a harbi karsana.
Ce sont des prétextes.
Ayyukan da juyin juya hali ya tarka suna da yawa da ke zama babban buri ga magabata, kuma a duk lokacin da aka kaddamar da wani babban aiki akan yayata shi kafin yatsa labarai don samun goyon bayan al'umma, musamman abin da ya shafi aikin gona. Bari mu sake komawa wajen Fidel Toye, tsohon daraktan mulki a fadar shugaban ƙasa kuma ministan Thomas Sankara.
Dans le milieu rural, je crois que chacun a pu.
A cikin yankunan karkara ina jin cewa har yanzu jama'a na ci gaba da morar kayayyakin noman rani, misali tumatir da muke nomawa a cikin lambuna. Wannan tsari ya ba mu damar noma dankalin Turawa da kuma wake. Har jirgin dakon kaya muka saya ƙirar Boeing don kai waken namu zuwa ƙasashen Turai. A ɓangaren kiwo ma, Thomas Sankara ya fara kawo sauyi sosai, saboda burinsa shine kowane ɗan ƙasar Burkina Faso Ta hanyar kiwon da yake yi, ya samu kudade da zai kai yaransa makaranta.
A cikin wannan tsari dai an haramta jam'iyyun adawa a ƙasar. Dabarar mayar da al'umma ga aiki ita ce a yi musu wankin ƙwaƙwalwa na bai ɗaya. Wannan ne ya ba da sakamako mai kyau ga yaƙi da gurgusowar hamada a cikin ƙasar. Hamada da ke zama babban cikas ga ci gaban noma ga Burkina Faso. Sankara ya zama na farko da ya ɗaura yaƙi da gurgusowar hamada da kuma gurɓata muhalli. An yi kira ga dukkan 'yan ƙasar na su riƙa dasa itatuwa a lokacin wasu shagulgula na farin ciki kamar aure, haihuwa ko lokacin da wasu manyan mutane ke ziyara.
Abin da muke son yi shine jan hankulan al'umma akan wannan matsala ta gurgusowar hamada. Yaƙi da hamada ba magana ce ta maza da mata da ke rayuwa a wannan ƙasa ta Burkina Faso kaɗai ba ce. Alhaki ne da ya rataya a wuyan waɗanda ke nesa da mu, amma sakamakon ayyukansu na gurɓata yanayi suke kawo cikas ga muhallinmu. Wa zai ba mu tabbacin cewa na'urorin da ake harbawa zuwa sararin samahana ba su da hannu a wajen jawo mana illa ga yanayi? Yaƙi da hamada na cikin yaƙi da mulkin mallaka.
Ne dérange pas, ne perturbe pas cet équilibre-là.
Kana nufin cewa yaƙi da gurgusowar hamada shi ma yaƙi ne da salon mulkin mallaka?
Oui, la lutte contre la désertification est un combat anti.
Kwarai kuwa, yaƙi da gurgusowar hamada tamkar yaƙi da salon mulkin mallaka ne, saboda su 'yan jari hujja a kullum na bautar da mutane da kuma lalata gandayen daji kai tsaye ko kuma a fakaice.
Bayan yaƙi da hamada da kuma kare muhalli, kwamitin juyin juya hali zai samar da sabon tsarin yaƙi da abubuwa uku da suka hada da wutar daji da sakin dabbobi na yawo cikin gari da kuma saran itace barkatai. Waɗannan abubuwa ne da ke matsayin laifuka da ake hukuntarwa a gaban kotunan juyin juya hali. Fidèle Toé, tsohon daraktan fadar shugaba Thomas Sankara.
Muna kiran tsarin da suna yaƙi da abubuwa uku, musamman a ƙasar da yabanya ta dogara ne da ruwan sama. Babu itace sosai, kowa na ji a jikinsa matsalar gurgusowar hamada. Thomas Sankara ne na farko da ya kafa ofishin minista na musamman don kare muhalli. Wannan maganganu ne masu muhimmanci da nufin kawo ƙarshen yadda ake sakin dabbobi irin su raguna da awaki na yawo barkatai. Dole ne mu ɗauki mataki a kai, saboda har yanzu akwai matsalar faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya, illa cewa ta hanyar ɗaure su da tsayar da su a wuri ɗaya zai bayar da dama a fi kula da su. Ina tune cewa ni kaina lokacin ina yaro ƙarami ɗan shekara 7 zuwa 8, ina tsare garken awaki da tumaki don kada su yi barna a gonakin manoma, musamman lokacin damina.
Yayin da waɗannan manyan ayyuka suka so sa farin ciki tsakanin al'ummar ƙasar saboda ana baiwa kowa damar taka rawa a ciki. Lalle wannan tsari na juyin juya hali da ya zo da sabbin abubuwa yana da masu adawa da shi, musamman ma'aikata waɗanda aka yankewa albashi.